A baya bayan nan aka yi gwamnatin da sai abin da mace ta ce, yanda ta dama haka za a sha. Amma saboda ku makakku ne, ikirari kuke wai Madugu sai abin da Madugu ice. To mutanen Kano wa suka zaɓa? Mutanen Kano wa suka zaɓa? Tsarin Kwankwasiyya suka zaɓa. Don haka makakku sai kun yi haƙuri. Ba komai kuke ba illa adawa. Duk wanda ya zaɓi Abba Kabir Yusuf saboda Kwankwaso ya zaɓe shi. Your Excellency, a yi haƙuri. Na ɗau zafi, a yi haƙuri. Eh, to Madugun dai tsarin Kwankwasiyya shine tsarinmu. Don haka duk wanda ya ga ba zai iya bin tsarin Madugu ba, hanya a buɗe take. Gashi nan. Eh, fit! Kai tafiyarka. Yawwa. Lokacinmu ne.
Martani kenan da 'yan Kwankwasiyya suke ci gaba da maidawa akan ƙorafin da ake yi na cewa wato shi kanshi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine mutumin wanda yake juya jam'iyyar NNPP, wanda ake ganin cewa gwamnan Kano ma sai an bashi umarni sannan yake iya gabatar da wani abu, domin kuwa wasu 'yan adawan ma suna kallon cewa ba shi bane gwamnan Kano, wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne ko kuma gwamna biyu ne. To tuni dai wato 'yan ɓangaren Kwankwasiyya suka fara mai da raddi, inda tuni wannan bawan Allah da ya fara bayani yake buɗe baki yake cewa tabbas in mutane ba su manta ba, akwai lokacin da aka sani cewa mace ce take ba da umarni, kuma wannan macen da yake magana shagube ne yake ma shugaban jam'iyya na ƙasa, inda ake ganin cewa takun saƙan ya fi zafi a tsakanin ɓangarorin biyu, wato ɓangaren Kwankwasiyya da kuma ɓangaren Gandujiyya. Tuni dai ake ganin cewa akwai abubuwa waɗanda ya kamata a ce an kawo ƙarshen su, musamman ma na rashin fahimtar juna a tsakanin ɓangarorin biyu. To sai dai hakan ya ci tura idan aka yi duba da irin yadda tsamin dangantaka ke ƙara yin ƙamari a tsakanin jam'iyyar APC da jam'iyyar NNPP a jihar Kano. Ana dai ganin cewa wannan dambarwa abu ne wanda yake da wuyar ƙarewa idan aka yi duba da yanayin yadda tsamin dangantaka ke ƙara ƙarfi. Sai dai ana ganin cewa wannan yaɓi da ake samu tsakanin ɓangaren jam'iyyar NNPP da APC bai rasa nasaba da rashin nasara da jam'iyyar APC ta samu a jihar Kano, inda hakan ke ganin cewa har yanzu jam'iyyar APC bata saki ja ba, tana ganin cewa a kodayaushe takan iya anshe Kano. Sai dai kuma tuni wasu ke ƙalubalantar Abba Kabir Yusuf idan aka yi duba da irin yadda yake tafiyar da salon mulkin shi. Ko a da can baya ma ruguje-ruguje da rusau da ya yi, musamman ma da shaguna na 'yan kasuwa, tuni aka yi ta ƙorafi da shi, inda shi kuma ya tabbatar da cewa filin gwamnati ne, inda wasu ke ganin cewa ba shi ba ne ya yi niyyar yin hakan, wato umarni ne aka bashi daga sama, shi yasa har ya zo ya gabatar da wannan rushe-rushe. Tuni dai ake ganin cewa ya kamata a kawo ƙarshen wannan wato tsamin dangantaka da ke tsakanin jam'iyyar APC da PDP, wato jam'iyyar NNPP da wato jam'iyyar APC, sai dai kuma hakan ta ci tura.